Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wata ganawa da shugaban kamfanin mai na Dangote. Gwamnatin jihar Kano ta sanya naira dubu wato ta sanya sama da naira 70,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi. Shugaban kamfanin Dangote ya ce daga lokacin da dillalan man fetur suka fara sayan mai daga matatarsa, za a samu raguwar dogayen layuka a gidajen man ƙasar. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya ce Shugaba Tinubu na iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya fitar da 'yan ƙasar daga cikin halin matsi da suke ciki. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da limamin coci a jihar Edo sun buƙaci naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 26 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Oktoba shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi wata ganawa da shugaban matatar mai ta Dangote Alhaji Aliko Dangote da kuma kwamitin da ke aikin samar da ɗanyen man fetur da naira. Shugaba Tinubu ya yi ganawar ne a yau Talata a fadar da ke Abuja. Ministan kuɗi Wale Edun ne ya jagoranci kwamitin man fetur a yayin tattaunawar. Sauran waɗanda suka halarci taron sun haɗa da Alhaji Aliko Dangote, shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPCL Malam Mele Kyari, shugaban hukumar kula da haraji ta ƙasa FIRS Zacch Adedeji, da kuma gwamnan babban bankin ƙasa CBN Yemi Cardoso da dai sauransu. Bayan kammala ganawar, ministan kuɗi Wale Edun ya shaidawa manema labarai cewa sun tattauna ne akan shirin sanya wato akan shirin sayar da ɗanyen mai ga matatun mai na cikin gida a farashin ƙasar wato a farashin kuɗin ƙasar. Ya ce shirin na Shugaba Tinubu ya samu sakamakon zuba jari mai yawa da Dangote ya yi a matatarsa. Edun ya ƙara cewa dukkanin masu ruwa da tsaki sun ɗauki alƙawarin ganin shirin ya samu nasara tare da magance duk wata matsala da ka iya tasowa a cikin shirin. A nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ta ɗage tattaunawar da ta shirya yi da sabbin ministocin da Shugaba Bola Tinubu ya naɗa domin ba su damar kammala haɗa takardunsu. Hadimin Shugaba Tinubu a ɓangaren majalisa, Sanata Bashir Lado ne ya tabbatar da ɗagewar a yau Talata. Sanata Lado ya ce an ɗage tattaunawar da sabbi wato tantancewar sabbin ministocin ne zuwa gobe Laraba 30 ga watan Oktoban nan. Lado ya ce an ɗauki matakin ne domin ba sabbin ministocin damar kammala shirye-shiryen su kafin tantancewar da za a yi musu a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana. A yau ɗin ne dai Majalisar Dattawa ta ƙasa za ta wato ta shirya tantance sabbin ministocin da shugaban ya naɗa, amma daga bisani kuma aka ɗage tattaunawar. Naɗin sabbin ministocin na zuwa ne bayan da Shugaba Bola Tinubu ya yi garan bawul a gwamnatinsa, inda ya dakatar da ministoci biyar daga bakin aiki. Inda kuma bayan dakatarwar da shugaban ya yi wa ministocin, daga bisani kuma ya naɗa wasu bakwai yayin da ya haɗe wasu ma'aikatu tare da rushe wasu. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya bayyana cewa matatarsa na da ƙarfin samar da man fetur ɗin da ake buƙatar a faɗin Najeriya. Dangote ya bayyana hakan ne ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala ganawa da Shugaba Tinubu a fadarsa da ke Abuja a yau Talata. Dangote ya ce ana buƙatar litar man fetur miliyan 30 zuwa 32 a kowace rana a ƙasar. Alhaji Aliko ya ce za su iya samar da duk man da ake buƙata a ƙasar, inda ya ce a ƙiyasi ana shan kusan lita miliyan 32 zuwa 39. Dangote ya ƙara cewa a halin yanzu suna da lita miliyan 500 a ma'ajiyarsu, inda ya ce ko da ba a shigo wato ba a ci gaba da shigo da man fetur ba ko kuma Wato hakan zai wadatar da ƙasar zuwa nan da kwanaki 12. Dangote ya ce sun shirya tsaf, kuma ya gaya wa Shugaba Bola Tinubu cewa za su iya samar da litar man fetur miliyan 30 a kowace rana a kasuwar ƙasar. A cewar Dangote, za a daina samun dogayen layuka a gidajen mai matuƙar dillalan man fetur suka fara sayan mai kai tsaye daga matatarsa. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya amince da naira 71,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar. Gwamna Abba ya bayyana hakan ne a yau Talata a gidan gwamnatin jihar bayan ganawa da wakilan ƙungiyar ƙwadago. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, gwamnan ya ce sabon mafi ƙarancin albashin zai fara aiki ne daga ranar 1 ga watan Nuwamban nan mai kamawa. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labaran na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta, ga daɗi, ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil, mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce shugaban Najeriya Bola Tinubu na yin duk mai yiwuwa don ganin al'umma sun fita daga ƙangin tattalin arziki da suke ciki. Ganduje ya ce tsarin da shugaban ya kawo don sauya rayuwar 'yan Najeriya zai ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar ne wanda yake buƙatar ganin goyon baya daga kudu maso yamma. Ya bayyana hakan ne a Akure yayin ƙaddamar da mambobin yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar Ondo. A cewar Ganduje, shugaba Bola Tinubu na yin abin da ya kamata wajen inganta tattalin arzikin ƙasar. Shugaba Tinubu na iya fatan samun nasarar jam'iyyar APC a yankin kudu maso yamma. Ganduje ya ƙaddamar da mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓen su 305 a A yayin taron da aka yi a Akure har da gwamnan jihar Lagos Sanwo-Olu. Za a yi zaɓen gwamnan ne a ranar 16 ga watan Satumba kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta wato ta tsayar. A nan kuma wasu rahotanni sun bayyana cewa masu zanga-zanga da dama ne a jihar Ondo suka mamaye hedkwatar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ke Abuja a yau Talata. Masu zanga-zangar sun buƙaci a gaggauta sauya kwamishiniyar hukumar INEC ta jihar Ondo, Mrs. Oluwatoyin Babalola. Masu zanga-zangar sun ɗaga tutoci da kwalaye masu da ɗauke da rubuce daban-daban, inda ke nuni da buƙatar shugaban hukumar zaɓe na ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya sauya kwamishiniyar daga kan muƙaminta. Masu zanga-zangar sun kuma tare ƙofar shiga hedikwatar ta INEC, inda suka buƙaci ganawa da shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu domin bayyana damuwarsu gare ta wato gare shi. Shugaban masu zanga-zangar Ayo Adeyemi ya shaidawa manema labarai cewa duk da cewa ba su da wata matsala da kwamishiniyar, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an nuna son kai a zaɓe mai zuwa a jihar. Shugaban ya ce suna buƙatar a sauya kwamishiniyar wajen aiki, wato a sauya mata wajen aiki domin ganin an tabbatar da adalci a yayin zaɓen. Rahotanni na nuni da cewa farashin gangar mai a kasuwar duniya ya sauka ƙasa zuwa dala 100 wato zuwa dala 72 maimakon dala 75. A jiya ana sayar da gangar mai dala 75 a kasuwar duniya, wanda a yau aka wayi gari ana sayar da man dala 72 a kowace ganga. Ana zargin hakan na da nasaba da ƙarancin sayan mai da ake yi. A Najeriya an samu ƙarancin fitar da mai da ganga miliyan 1,544 kowace rana tun a watan Satumba. Wannan ke nuni da cewa an sake samun ƙarancin sayar da mai la'akari da yadda aka samu ƙarancin fitar da ganga miliyan 1,570 a watan Agusta. Wanda hakan ke nuni da cewa cikin wata guda an sake samun ƙarancin fitar da mai da kaso 1.7 daga ƙasar. Wasu rahotanni sun ce an samu ƙarancin sayan mai da ake amfani da shi a Najeriya, wanda hakan ya fara ne tun daga lokacin da aka samu ƙarancin man fetur. Ko a labaran da muka kawo muku a baya, mun bayyana muku yadda mutane da dama a Najeriya suka jingine ababen hawansu saboda tsadar man fetur. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da limamin cocin Katolika a jihar wato Edo, Rabaran Zomax Ayede, sun nemi a ba su naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansarsa. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da limamin coci ne a yayin da suka kai wani hari makarantarsa da ke ƙaramar hukumar wato Etsako a ta gabas a jihar a lokacin da suke gudanar da addu'o'i. A yayin harin da maharan suka kai makarantar, shugaban makarantar da kansa ya miƙa kansa ga 'yan bindigan domin sakin ɗaliban da suka sace daga makarantar a ranar Lahadi. Daraktan yaɗa labaran cocin na Katolika da ke Auchi, Rabaran Peter Ejelo, ya tabbatarwa da manema labarai cewa masu garkuwar sun kira sun nemi kuɗin fansar kafin sakin limamin. Wata majiya ta ce a jiya Litinin ne maharan suka kira cocin ta Katolika da ke Auchi tare da buƙatar naira miliyan 200 kafin sakin limamin. A halin yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance daga rundunar 'yan sandan jihar ta Edo akan harin. Masu kallon mu, duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.